'Yan bindiga sun yi wa masu taron Maulidi yankan rago a Katsina. Nijar ta nemi Togo ta shiga tsakani a rikicinsu da ECOWAS. Satar ɗanyen man fetur ya jawo wa Najeriya asarar sama da Naira tiriliyan 4 a cikin shekaru 5. Dangin mutanen da aka kashe na shirin yi wa Netanyahu zanga-zanga.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. 'Yan bindiga sun kashe mutane 25, sun jikkata wasu a taron Maulidi a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kashe mutum 25 baya ga wasu 17 da suka tsallake rijiya da baya da aka kwantar a babbar asibitin Musawa da kuma asibitin koyarwa ta Katsina a sakamakon raunukan da suka samu a harin. Aminiya ta gano mahalartar Maulidin sun zo taron ne daga ƙauyuka daban-daban na ƙananan hukumomin Musawa da kuma Matazu. Ɗaya daga cikinsu da aka kai asibitin koyarwa ta tarayya da ke Katsina ya ce, 'yan bindigar sun zagaye su ne suka fara harbi, da mutane suka fara guduwa sai suka fara harbin wasu, wasu kuma suka yi musu yankan rago. Mahaifin ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, Malam Salisu, ya ce sun fara jin harbe-harbe ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare, a lokacin da yaran ke wurin taron Maulidin, inda aka kashe mutum 23, wasu 16 suka jikkata, ciki har da ɗansa mai shekaru 9. Gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina ya ziyarci yankin inda ya jajanta wa al'ummomin, ya kuma jaddada aniyarsa ta ganin an samo tsaro a jihar. Gwamnatin sojan Nijar ta nemi shugaban ƙasar Togo, Faure Gnassingbé, ya shiga tsakani a tattaunawa da ƙasashen duniya, musamman ma ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS, wadda ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi tun bayan juyin mulki. Ministan Tsaron Nijar, Janar Salifou Mody, ne ya bayyana haka lokacin da yake ganawa da Shugaba Gnassingbé a Lome, babban birnin ƙasar ranar Litinin. Ya kuma nemi Togo ta tsayawa Nijar a yarjejeniyar janye sojojin Faransa daga ƙasar ta yankin Sahel. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar takunkumin tattalin arziki da kuma rufe harkokin kasuwanci na kan iyaka da Nijar, a yunƙurin matsawa shugabannin ƙasar lamba har sai sun mayar da mulkin dimokuraɗiyya. Togo, duk da kasancewarta mamba a ƙungiyar ECOWAS, ta ɗauki wasu matakai na haɗin gwiwa da shugabannin sojojin Nijar tare da bayyana aniyar hawa teburin tattaunawa. Tuni dai Faransa ta fara janye dakarunta 1,500 daga jamhuriyar Nijar bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta buƙaci su fice jim kaɗan da hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum a ranar 28 ga watan Yuli. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ta yi asarar sama da Naira tiriliyan 4 na ɗanyen mai ta hanyar satar man sakamakon fasa bututai guda 7,113 a cikin shekara 5. An bayyana wannan adadi mai ban mamaki ne a wajen taron fasaha da tsaro na ƙasa da ƙasa na Najeriya da aka gudanar a Abuja, inda aka bayyana irin illar da satar man fetur ke yi ga tattalin arzikin ƙasar. A wani jawabi da hukumar da ke tabbatar da cewa masana'antun da ke haƙo ma'adinai na aiki bisa gaskiya ta gabatar a wajen taron, ta zayyana mummunan halin da ake ciki na satar man fetur, inda ta ayyana shi a matsayin aikin gaggawa na ƙasa. Shugaban hukumar ta NEITI, Ogbonnaya Orji, ya jaddada babbar illar satar ɗanyen man fetur da illar da yake haifarwa wajen haƙo mai Da cin hanci da rashawa, da daƙile bunƙasar tattalin arziki da kasuwanci, da kuma ribar kamfanonin man. Orji ya bayar da bayanai masu ban mamaki daga rahotannin NEITI, inda ya bayyana cewa a tsakanin shekarar 2017 zuwa shekara ta 2021, Najeriya ta samu rahoton fasa bututun mai guda 7,143 da kuma fasa bututun mai da gangan. Dangin 'yan Isra'ila da ke cikin halin makoki na mutuwar 'yan uwansu da na waɗanda aka sace gami da waɗanda suka ɓata sun shirya gudanar da zanga-zanga a wajen ganin Majalisar Dokokin Isra'ila a yau da yamma don nuna fushi ga Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da kuma gwamnatinsa. Yau ne dai ake cika wata guda da hare-haren Hamas da suka kashe mutum 1,400 a Isra'ila tare da yin garkuwa da sama da 200. An wallafa a zauren WhatsApp na dangin da abin ya shafa cewa Netanyahu bai halarci kowace jana'iza da makokin da aka gudanar ba, kuma bai kira iyalan waɗanda suka mutu don jajanta musu ba. To, duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.